Ce musulmi ne shi.
Haka.
Kuma Shettima ya ce musulmi ne shi. To duk mun yadda su musulmi ne. To su zo abin suke da shi su ba da zakka ma tukuna ta abun ma tukuna. Su yadda cewa wannan halal ne, su yi zakkar su gaba ɗaya, wani 1 bisa 40 su bayar.
Kana nufin ba sa zakka, Alhaji?
A'a, to amma ai dai zakka da Allah ya ce ai wacce muke ji a cikin Alkur'ani mai tsarki duk azumin ana tafsiri, shi da a bayyane ake yin ta, kowa ma ya koya. Kowa ya iya ya koya ya riƙa yi in ya sami iko. Saboda haka in ya yi ce kuma duk wanda yake zaune shi abin da yake akwai dan ai an ana so yanzu zuwa jima'a ko gobe ko jibi ko 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka zuwa watanni za a san abin da kowa ya mallaka a cikin masu mulkin ƙasar nan.
Haka.
Tun da daga na da can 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 zuwa na yanzu yanzu nan. A zo a ga me kake da shi, in musulmi ne kai ka fita zakka. To in ka fita zakka ma kullum a musulunce wallahi sai an samu sauƙi, balantana a ce za a dawo da kowa haƙƙinsa.
Wani jigo a jam'iyya mai mulkin a matakin tarayyar Najeriya ya yi zargin cewa matsalar da ake ciki ba wai iya laifin gwamnatin tarayya ba ne ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu, har da su gwamnonin jihohi. Duba da ko a baya shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba su naira biliyan 32 su zo su tallafa wa jihohinsu, amma mafi yawancin gwamnonin ana zargin ba su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ba, sun ninke su a aljihunansu ko asusunsu. A hannu guda gashi ya sake ba da kuɗin, wanda shi wancan bawan Allah wanda ɗan jam'iyyar mai mulki ne yake magana cewa lalle ya kamata al'ummar jihohin nan su tuhumi gwamnoninsu dangane da waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya take ba su, amma kuma suna cusa su aljihunsu maimakon su fito musu da kayansu.
To ai abin da su gani ana yi kenan. Ai shi ne gaya maka tun farko na ce duk ƙasa tana nan gwamna. To ƙasa ta ya bai tasa. Sai abin da ga dama idaita. Da masallaci da makaranta da asibiti duk ba su tsira ba. Kuma na gaya maka gashi kawai minista aka naɗa Abuja ya zo ya ce zai rusa masallaci. Saboda yana ganin ƙasa ta ce. Kuma duk arzikin ƙasar su rabe a junansu. Saboda haka magana ta farko ai shi ne daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Haka.
Kuma sallah da kalima take ɓaci. Bola Tinubu duk abu da ya mallaka yanzu shugaban ƙasa ne shi.
Haka.
Za a ɗauki masa komai da ke buƙata na rayuwa. Ci da sha da sutura da yawace yawace duk walwala da komai, shi da iyalansa da ƴan uwansa da abokansa da duk baƙin da zai yi. Idan da duk abin da ya mallaka ice ya dawo da ƙasar nan in ya yi imanin ta, kamar yadda Murtala ba wani abu aka zarge shi da shi ba. Amma da ka kama mulkin sa ice duk abin da ya mallaka ya bar wa gwamnati halak malak. In ban da gida ɗaya da yake so in ya gama mulki ya fita daga aikin soja ya zo ya tare a ciki shi da iyalinsa. Kuma in mutu ba a sami shi da kuma banda naira 7 da aka buga a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Saboda haka idan kana so ka yi magana a yadda da ita, to kai ma ka yadda da magana Allah. Matuƙar za ka yi kauce umarnin Allah, to ba wani umarni da za ka yi wani ibi ka ko ɗan da ka haifa ne. Don duk yadda ka kai da haihuwar ɗa, ai ba kai a Allah da ya halicce ka ba kuma.
Haka.
To shi Allah baya kishi, ya halicce ka ya ce ga da kake so, yadda kake so ka yi, ka ƙi. Sannan ka zo ka da ɗanka ga da kake so ya yi, ya yi. Ko ya yi maka likimo a idonka, to zai je yaudare ka a baya. Saboda haka magana ce na cewa yanzu idan ana buƙatar gyara, to kowa in kawo sadaukarwa, ya dawo da abin da ya mallaka, gidaje, kadara, kuɗaɗe, gida da waje, a dawo da su, a yi tunanin mabukata mafiya tsananin buƙata, musamman wa'anda aka zalunta na kashe wa iyali da wanda aka yi faɗi da iyayensu ko ƴan uwansu ko iyalansu, da wanda aka jirkata, da wanda aka ƙwace, aka raba su da arziki na tsawon shekaru, duk a biya su diyya. A ga kuma duk su waye suka rage masu tsananin buƙata tsakanin nakasassu da masu lafiya, tsakanin asibiti da na waje, tsakanin masu aiki da marasa aikin yi, duk kowanne a samu a yi wannan. Ya zan ga maka jeren takadiri. Ai kaga Bola Tinubu ya ce musulmi ne shi.
Haka.
Kuma Shettima ya ce musulmi ne shi. To duk mun yadda su musulmi ne. To su zo abin suke da shi su ba da zakka ma tukuna ta abun ma tukuna. Su yadda cewa wannan halal ne, su yi zakkar su gaba ɗaya, wani 1 bisa 40 su bayar.
Kana nufin ba sa zakka, Alhaji?
A'a, to amma ai dai zakka da Allah ya ce ai wacce muke ji a cikin Alkur'ani mai tsarki duk azumin ana tafsiri, shi da a bayyane ake yin ta, kowa ma ya koya.
Kowa ya iya ya koya ya riƙa yi in ya sami iko. Saboda haka in ya yi ce kuma duk wanda yake zaune shi abin da yake akwai dan ai an ana so yanzu zuwa jimawa ko gobe ko jibi ko 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka zuwa watanni za a san abin da kowa ya mallaka a cikin masu mulkin ƙasar nan. Tun da daga na da can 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 zuwa na yanzu yanzu nan. A zo a ga me kake da shi, in musulmi ne kai ka fita zakka. To in ka fita zakka ma kullum a musulunce wallahi sai an samu sauƙi, ballantana a ce za a dawo da kowa haƙƙinsa. Saboda haka magana ce na cewa in ka yaudare ba za ka yaudare Allah ba. In baka imani da Allah ba, to kuma wanda zai imani da kai? Saboda in mun yi imani da Allah, to waye kai zaka zo ka ce a mu rabu da Allah bi ka? Saboda haka magana ce na cewa yanzu lokaci ya kawo da za a zo a tabbatar an yi abin duk da ya fi dacewa na adalci, tunda Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala shi da halicce mu shi ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci, kuma ya umarce mu ma kada mu yi zalunci. Ya ce mulki nasa ne, shi ke ba da shi ga wanda ya ga dama, kuma ya ƙwace a duk lokacin da ya ga dama. Yakan bar shi daɗe a hannun adalin shugaba, ko da ba musulmi ba ne, ya gaggauta fizge shi daga hannun azzalumin shugaba, ko da ya ce ya yi imani. Saboda haka magana ce na cewa in an ƙi ji to za a ƙi gani ba. Magana ce ta na baka rata. Duk shekarun da mutum yake da shi yanzu, ko bai fi shekara 40 ba, to ba zai fice wata 40 ɗin sau biyu ba. Saboda magana ce ta lokaci. Idan baka yi ba, in da tsautsayin sai ka gani tun da kanan duniya za a zo a yi a haɗa da kai ka kunyata kuma a ƙwace abin ka tsiya, ka tsiyace, ba mulkin, ba dukiyar, ba abin da yake akwai, kuma sannan ka je lahira ka ga tantal batete. Wadda magana ce ta cewa yi magana ce mu mun gaya wa musu ga abin da yadda yake akwai. Amma na gaya maka wanda Allah ya nufa da duk kyakkyawar rayuwa, duk zaluncin azzalimi tilas ya ƙyale shi. Ai ba irin zaluncin da ba a yi wa Abdulkarim Ɗayyabu ba. Na gaya maka na shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da harkokin noma na jihar Kano, wacce ita ce cibiyar ko'ina a ta Afirka ta Yamma akan harkoki irin waɗannan. Kuma amma aka zo daga ni har irin waɗanda nake wakilta a shugabancin, aka rukurkusa mu, aka rusa ƙasar gaba ɗaya, kamar da gaya maka tun farko abin da aka yi wa ƙasar. Komai zama na masu mulki. Masu mulki sun ce rijiyoyin man ma nasu ne. Abin da ya rage ba sun jingina shi, kuɗin suna hannunsu. Kuma sun ce bashin da ake bi ba su ake bi ba, mu ake bi. To ka gaya min, mu da muka san irin waɗannan abubuwa sai mu shiru. Ni abin da ke bani tsoro, ke bani mamaki, ke bani takaici shine akwai ire-ire da wanda suka fi ni da shekaru da ilimi da sanin abin da na sani, amma sun kasa yin abin da nake yi. Duk da cewa Allah ne ke zaɓen bawansa, tunda Annabi Adamu shine annabin farko, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, amma ya fifita Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan sauran annabawa. Wanda kan Allah ya kaddara wata fifita ce a kaina da sauran mutane, wallahi alhamdulillah, na gode wa Allah, kuma ina daɗa fatan Allah Ubangiji sa in ɗore kuma in kyakkyawan ƙarshe, in cika da imani. Ina ta roƙon Allah Ubangiji, Allah ya haɗa da dukkan magabata na, da dukkan zuri'ata, da dukkan iyalaina, dukkan majibanta al'amura na ila yawmil qiyamati a cikin gidan rahama.
Saƙonka na ƙarshe.
Ai magana ta ƙarshe ita ce, tilas ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan mutanen an yi, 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 sun ƙi su yadda, sun zama summun bukumun umyun. To sai mu yi tunanin ina masu hankalin cikinmu. Saboda kar mu manta, idan Allah ya tashi yin fushi akan waɗannan abubuwa suke faruwa na ƙazanta, na zalunci, na sata, na kisa, na ɓatanci ga addinin Allah, to fushin fa ba zai tsaya na Allah akan iya wanda suka yi ba. Zai haɗa ne har da kowa da kowa, har da waɗanda aka zalunta ɗin ma. Shi isa aka kallafa mana, idan mun ga ana yin ɓarna mu hana. In ba mu da ƙarfin hanawa shine mulki, to mu yi abin da muke yi kamar yanzu da irin abin da malamai kamata su yi na wa'azantarwa tsakaninsu da Allah a tsarkake, kamar da Annabi ya sanar da kowa. Idan ya kasance duk an kasa wannan, shine mutum zai ƙi abin a zuci kuma ya kasance ba a yi da shi. To shine ma mafi raunin imani. To yau ce in dai kana son kanka da alheri tun daga duniya, Za ka ce ka gwammace ka zauna a zo a haɗa har da kai, Allah ya fushi da ku gaba ɗaya, da kai da aka zalunta da wani suka zalunce ka. Wanda karke ganin lokaci ya yanzu mutanen kirki masu imani da Allah da ranar tashin kiyama, masu mutunci, masu ilimi, masu hankali, su zo mu yi tunanin abin da ya ɓaci da za mu gyara. Mu san tunanin mu akan wata ƙasa ko wata ƙasa ko wata ƙasa ba shine alama. Tunanin mu da Allah da annabin Allah da ya aiko da Alkur'ani mai tsarki shine abin da ya dace. Mu zo mai tunanin ya za a yi da mutanen na ai duk ba Yahudu ko Nasaran suke rayuwa. Kuma da ai akwai wato siyasa. Siyasa a musulunce ita ce wato abin da Allah ya koyar da annabi: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ka yi kira zuwa ga Ubangijinka cikin kyakkyawan lafazi da tausasawa. Ila sabili rabbika bil hikmati, cikin hikima da kyakkyawan lafazi. Saboda haka ba ta sa za a zo a riƙe mana ba, a riƙe mana sata, ana mana ƙwace, ana mana kisa. Yanzu misali kamar sha faɗa maka, in ana cewa ana mulki akan kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, to mu babu ko ɗaya. To kuma me ake mana? To kuma menene yawa za mu ba akan me kuma? Saboda ka tilla mu zo mu tunanin ya za mu in mun yi sun ki, mu zo mu san kuma tunda ai akwai hanyoyin fita ko a cikin hanyar tasu ta ɓata, sai mu ɓatar, sai su ji mu ƙyale su da ɓata, mu dawo kan shari'a, mu ga ya za mu yi rabu da su, mu kama hanyar da Allah yake so. Saboda haka magana ce na cewa mu rabu da kowa da kowa, mu koma ga Allah da tsarin Allah a tsarkake.
To muna godiya, Alhaji.
Na gode.